Abadana Dawud zal aid. Allah ya ce ka tina Annabi Dauda, bawan mu Annabi Dauda alaihi salatu wassalam, zal aid ay zal quwwati fil ibadati. Allah ya ce Annabi Dauda mutum ne mai naci wajen bauta ma Allah. Idan dai a bauta ma Allah ne tsantsa, Annabi ya ce Annabi Dauda shi ke gaba da kowa. Annabi na mishi kirari da a'abadul bashar, mafi bautan mutane. Aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, azumi, wani azumi ya fi soyuwa a gun Allah? Annabi ya ce azumin Annabi Dauda. Sallah, manzon Allah, wace sallah Allah ya fi so ta ƙiyamun laili? Annabi ya ce irin ta Annabi Dauda. Idan mutum zai yi sana'a, zai nemi hanyar abinci, ayyul kasbi atyabu inda Allah, wace sana'a ta fi tsarki a gun Allah? Yace amalur rajuli biyadihi, sana'ar hannu. Fa inna nabiyallahi Dawud kana ya'kulu min amali yadihi. Yace domin sana'ar Annabi Dawud ke. Lokacin da aka ciro tsatson Annabi Adam alaihi salatu wassalam, aka zuba ma Annabi Adam, duk zurriyar Annabi Adam sai da aka zuba mishi shi a gabansu, dukan mun nan sai da ya gama. A cikin wannan tsatso nashi sai ya ga wani na sheƙi yana ƙyalli a tsakaninmu. Sai Annabi Adam ya ce, Allah, wancan mai ƙyallin shi kuma wane ne? Allah ya ce mishi wani ne a cikin ‘ya'yanka ana ce mishi Dawud. Wani ne daga cikin zurriyarka ana ce mishi Dauda. Annabi Adam ya ce, kai Allah, wannan ɗanawa ya burge ni. Shekara nawa ka ban a duniya? Allah ya ce shekara 100. Ya ce na ba ma Dauda kyautan 40 a cikinsu. Shi Annabi Adam ya ba shi kyautan shekara 40 ƙari. Har ran da aka zo za a ɗauki ran Annabi Adam, Annabi ne ya faɗa. Ya ce Allah, ai shekara 100 aka ba. Ya ce ka manta ne, ka ba ma Dauda kyautan 40 a ciki. Ka san ɗan Adam akwai mantuwa. Annabi Dauda kenan ma. Allah ya ce wadkur abdana Dawuda zal aid, ka tuna bawanmu Annabi Dauda alaihi salatu wassalam, wanda yake da naci wajen bauta ma Allah. Innahu awwab, kuma bawa ne mai mai da al'amarin shi zuwa ga Allah. Mafi girman abin da za ka yi ka cinye a duniya, ka zan mai bauta ma Allah. Annabi ya ce ni duk sunan da ake kira na da shi, ba sunan da ya fi mun daɗi kamar na ji ana ce mun bawan Allah. Ana jingina mini bauta ma wanda ya halicce ni. Malam, dalilin da ya sa Allah ya kera ka don ka yi bauta? Duk abin da kaga kake yi a rayuwa ribar kafa ce, amma ba don ita aka halicce ka ba. Dalilin halittarka Allah ce don ka bauta mishi. Matsayi mafi kololon daraja a gun bawa shine bauta ma Allah. Allah ce innahu awwab, bawa ne mai mai da al'amarin shi zuwa ga Allah. Inna sakharnal jibala ma'ahu, Allah ya ce mun hore duwatsu tare da Annabi Dauda, yusabbihina bil ashi wal ishraq, suna tasbihi tare da Annabi Dauda da maraice, suna tasbihi tare da Annabi Dauda da safiya. Annabi Dauda idan ya zauna yana tasbihi, idan ya ce subhanallah, ko tsuntsaye suka zo wucewa sai sun tsaya sun ce subhanallah. Inna sakharnal jibala ma'ahu, Allah ya ce mun hore duwatsu tare da Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, yusabbihina, suna yin tasbihi, wal ishraq, da kuma lokacin hudowar rana, ma'ana yammaci da safiya, ma'ana safiya da yammaci. Allah ce mun hore duwatsu su dinga tasbihi tare da Annabi Dauda. Wa tayra mahshura, mahshura bi ma'ana mahbusatan fil hawa'i. Allah ce su ma ga sunan tsuntsaye a tsaye a sararin sama, su ma suna amsa tasbihin Annabi Dawud. Malamai suka ce dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai Abu Musa al-Ash'ari iya karanta Alqur'ani da daɗi. Wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita zai tafi anguwa, sai ya biyo ta ƙofar gidan Abu Musa al-Ash'ari, sai ya samu Abu Musa al-Ash'ari a cikin gida na tilawan Alqur'ani. Annabi sai ya fasa zuwa anguwan, ya zauna ya sha tilawan Alqur'ani. Washe gari da Abu Musa al-Ash'ari ya fito, Annabi ya ce mishi, ai je zan tafi anguwa na samu kana karatun Alqur'ani a gida, na tsaya a ƙofar gidanka na sha Alqur'ani. Annabi ya ce lallai laqad utita mismaran min mazamiri ali Dawud, lallai Allah ya baka jita ɗaya daga cikin jitocin gidan Annabi Dauda. A hakan ma wannan rera Alqur'ani Annabi ya ce an san mishi ne daga gidan Annabi Dauda. Shi Annabi Dauda overall ne shi ma. Ta kowace fiska ya samu matsayi a gun Allah. To idan yana tasbihi, duwatsu suna amsa tasbihinsa. Wa tsaira mahshura, tsuntsaye su ma ga su an tara su suna tare, su ma suna amsa tasbihi tare da Annabi Dauda alaihi salatu wasalam. Kullun lahu awwab, dukkan su suna masu mai da al'amarin su zuwa ga Annabi Dauda, ma'ana suna amsa tasbihi tare da Annabi Dauda alaihi salatu wasalam. Bayan Allah kenan, wadda suka san haƙƙin mahaliccinsu a kansu, wadda suka san haƙƙin mahaliccinsu a kansu. Allah ya samu dace. Wa shaddadna mulkahu, Allah ya ce kuma mun karfafi mulkin Annabi Dawud alaihi salatu wasalam. Wa atainahu al-hikmata, al-hikma bi ma'ana annubuwa. Allah ya ce kuma mun bashi annabta. Wa faslal kitab, Allah ya ce mun ba mu Annabi Dauda iya tsara bayani, yayi bayani daki daki kowa ya gane. Allah ya ce mun yi ma Annabi Dawud wannan baiwa. Wa shaddadna mulkahu, mun karfafi mulkin Annabi Dawud, domin daga kan Annabi Dauda annabawan Banu Isra'ila suka fara zama annabawa kuma shugabannin ƙasa. Domin kafin Annabi Dawud, duk annabin da ka samu za ka samu ga annabi a nan, ga shugaba a can. Kamar yadda za ka ji an ce ga Fir'auna, ga Annabi Musa. To Annabi Dauda a kansa aka fara, shi annabin shi ne kuma His Excellency. Kaga shi kenan har ɗan kwaran ma zai yi addini. Wanda shi bukatansa dama ya bi masu mulki don samun wani abu, to shugaban ma annabi ne. Kaga shi kenan kowa ya bi. Allah ya samu dace. Allah ya azurta mu da bin addini. Allah ya azurta mu da bin addini. Sanadiyan bashi wannan mulki ya kashe Jalut.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء.
Allah ya ce wa qatala Dawudu Jaluta. Annabi Dawud sai ya kashe Jaluta a wannan yaƙin. Wa atahu Allahul mulka wal hikma. Allah sai ya bashi mulki da hikima. Hikima shine annabta. Shine a nan Allah ya ce wa shaddadna mulkahu, mun karfafi mulkin Annabi Dauda. Wa atainahu hikmata, mun ba mu Annabi Dauda annabta. Wa faslal kitab, mun ba mu Annabi Dauda fayyace zance da bayani, yayi bayani kowa ya gane. Allah ya ce mun ma Annabi Dauda wannan baiwa. A baya ai mun karanta yadda mulkin sa ya tafi har aka zo aka gadar ma Annabi Sulaiman. To Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط.
Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa hal ataka naba'ul qasmi. Allah ya ce shin labarin waɗansu da suka yi kusuma ya zo maka? Ma'ana ka taɓa jin labarin waɗansu bayin Allah da saɓani ya shiga tsakaninsu if tasawwarul mihrab, lokacin da suka tsallaka katangar gidan Annabi Dauda suka shiga suka same shi. Idh dakalu ala Dawud, yayin da suka shiga suka samu Annabi Dauda alaihi salatu wassalam, fa fazi minhum, Annabi Dauda da ya kansu sai ya razana. Me dalili? Saboda ya kule ƙofar gidansa, domin tun da shine shugaba, kaga ai shine alkali, shine mai shari'a. To saɓani ne ya shiga tsakaninsu. Da suka yi saɓani duk da dare ya tsala, sai suka ce mu kai ƙara wajen Annabi Dauda. To ya kule gidan, sai suka tsallaka katangar gidan, sai suka shiga suka samu Annabi Dauda. Fafazi aminhum, Annabi Dauda alaihi salatu wasalam da ya gansu sai ya razana daga ganin irin yanayin da suka zo mishi, kuma ta yadda suka yi suka shigo gidansa. Kalu sai suka ce mishi la takaf, karkara zan kasmani, mu biyun nan kusuma ce ta shiga tsakaninmu, ma'ana mu masu kusuma ne. Baga ba'aduna ala ba'adin, ai zalama ba'aduna ala ba'adin, sashi ne yayi yunkurin ya zalunci sashi. Mu biyun nan da muka zo mun yi saɓani ne, ɗaya ne yake so ya danne ɗaya. Fahakun bainana bil haqqi, kayi hukunci tsakaninmu da adalci, wala tushdid, Kar ka yi zalunci. Wahadina ila sawa'i sirat, ya ce ka nusar da mu zuwa ga tsakiyar hanya. Ma'ana nuna mana hukuncin Allah mu bi, ka shiryar da mu ina ne madaidaiciyar hanya, tsakiyar hanya mu bi. Ma'ana gaya mana mai hukuncin Allah akan karan mu, mun yi alkawari da mu ɗauka. Kun ji abin da suka gaya mishi? To mai kara sai fara.
إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وكر راكعا وأناب.
Fa gafarna lahu zalika.
فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
To wanda ya kawo kara sai ya fara bayani ma Annabi Dawud, ya ce mishi inna hadha akhi, ya ce kaga wannan da muke tare da shi dan uwana ne, lahu tis'un wa tis'una na'jatan, yana da tumaki guda 99, waliya na'jatun wahidatun, ni kuma ina da tinkiya guda ɗaya. Faqala, sai ya ce mini akfilniha ai a'atiniha, ya ce min sai dai in bashi ƙwaya ɗaya ta ya haɗa da nashi 99 su zama garki. Wa azzani fil kitab, kuma ya dame ni ya matsa mini lamba wajen wannan roƙo. Yana da tumaki guda 99, ni kuma tinkiya ta ƙwaya ɗaya. Ya naci ya gaya min da safe, ya tambaye ni da rana, ya maimaita min da daddare, sai dai in bashi ɗayan, yana so ya cika 100 ya haɗa garke ɗaya. Wa azzani fil kitab ai galabani fil kitab, ya yi rinjaye a kaina, ya dame ni, ya hana ni sakat. Ya ce wannan shi ne kayan. Kala, sai Annabi Dauda ya ce laqad zalamaka bi su'ali na ajatika ila ni aji, hakika ya zalunce ka ta hanyar roƙonka tinkiyarka ka bashi haɗa da tumakinsa. Da ya roƙe ka ya zalunce ka. Bai kamata mai tumaki 99 in dai bai ƙara wa mai ɗaya ba, kuma a ce na roƙon mai ɗaya ya haɗa da nashi. Annabi Dawud ya ce laqad zalamaka bi su'ali na ajatika ila mi'ati, hakika ya zalunce ka da ya roƙe ka tinkiyarka don ya haɗa da tumakinsa, amma ka yi haƙuri. Wa inna kathiran min al-khulata'i, dama da yawa daga cikin waɗanda ake hulɗa da su yau da gobe, la yabdi ba'dhum ala ba'd, sashi yakan cuci sashi, yakan zalunci sashi, illa allazina amanu wa amilus salihati, waɗanda ba su cutan ƴan uwansu a wajen hada-hada ta yau da gobe, sai dai waɗanda suka yi imani suke aikata aikin ƙwarai. Wa qalilun ma hum, Annabi Dauda ya ce mishi kuma su ɗin ƴan kaɗan ne, wadda in ka tashi hulɗar dukiya da su ba za su cuce ka ba. Allah Annabi Dauda ya ce ƴan kaɗan ne. Bayan ya gama hukunci ya ce an zalunce ka, an cuce ka, shikenan waɗannan bayan Allah sai suka tashi suka fita. Ashe mala'iku ne Allah ya turo su jarrabi Annabi Dauda a game da hukunci tsakanin mutane.
Allahu Akbar.
Ashe mala'ikun Allah ne. Allah ya turo su tunda yanzu shine shugaba, shine sarki, shine alƙali, shi zai dinga hukunci. To Allah sai ya jarabce shi da ya yi hukunci a ga yaya zai gudanar da hukunci tsakanin mutane. Lokacin da mutanen nan suka fita daga falon Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, ya bi su a baya don ya buɗe musu ƙofa su fita, sai ya ga sun bace. Allah ya ce wa zanna Dawudu annama fatannahu, ai wa aikana Dawudu annama fatannahu. Allah ya ce Annabi Dawud sai ya tabbatar cewa wannan shari'ar da ya yi jarrabarsa muka yi, in ji Allah. Fakarra raki'an wa ana, Allah ya ce sai ya faɗi ƙasa yana mai sujuda, yana mai tuba ma Allah. Kun ji yadda aka shari'a? Wa zanna Dawudu annama fatannahu, Annabi Dauda sai ya samu yaƙini cewa wannan shari'ar da yayi Jarraba ce daga Allah. Fastaghfara rabbahu, sai ya nemi gafaran ubangijinsa, wa karra raki'an wa ana, sai ya faɗi yana mai ruku'u, ma'ana ya faɗi ƙasa yana mai sujuda, wa anab, yana mai mai da al'amarin shi zuwa ga Allah. Fa gafarna lahu zalika, Allah ya ce sai muka gafarta mishi wannan abin da ya faru. Wa inna lahu indana la zulfa ma'ab, wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Allah ya ce domin Annabi Dawud alaihi salatu wasalam yana da matsayi na kololo a wajenmu, wa husna ma'ab, kuma yana da kyakkyawar makoma a gunmu. Jama'a, mun je da kissar ta kasance. Waɗansu mutane ne guda biyu suka kawo ƙara wajen Annabi Dawud alaihi salatu wasalam. Matsalar da Annabi Dawud ya samu shine da ɗayan ya faɗi abin da ya faɗa na koken shi, to ba a tambayi ɗayan menene ya faru ba. Annabi Dawud sai ya ce laqad zalamaka bi su'alin na ajatika ila ni aji, ya zalunce ka da ya roƙe ka tinkiyarka akan ya haɗa da tumakinsa. Wannan shine tuntuɓen da Annabi Dauda ya yi a wannan shari'a. Da ya kamata a bashi dama shi ma a saurare shi. Wannan shine addini, wannan kuma shine musulunci.
No.
Sauraron wadda ake tuhumarsa a ji bayaninsa, wannan dole ne, sharaɗi ne na adalci, sharaɗi ne na shiga aljannar mai shari'a.
Allahu Akbar.
Duk wanda aka kawo ƙaransa ya yi wani abu, dole a musulunci a ba shi dama a saurare shi. Jama'a, mun fahimta? Wannan shine addinin mu, kuma abin da musulunci ya karantar da mu ke. Dole a ba shi dama ya yi aman abin da ke cikinsa na uzurinsa. Idan uzurinsa karɓaɓɓe ne, sai a karɓa. Idan uzurinsa bai kai a karɓa ba, sai a mai hukunci. Amma dai a saurare shi, jama'a, dole a saurare shi.